Ni ne na sayi kaya, da ni sayi sai ni biya, ban ɗauka ba sai gobe sai. To da ni zo ɗauka sai ya ce kaya sun ƙara kuɗi, sai na ƙara kuɗi. Hukunci.
Wani ne? Wato jama'a, su lafuzan ciniki da lafuzan ɗaura aure da duk lafuzan yarjejeniya da shari'a ta saukat domin ƙulla yarjejeniya, cinikayya ne, aure ne da sauran ababe, wa'annan lafuza asbab ne. Ma'ana wannan Allah ya saukar da su ne idan muka yi amfani da su, shi Allah da kai ne sai ya canza hukunci. Lokacin da nace na sai ma da abuna, kace ka sayi, da wannan lafazin kawai ka mika kuɗi, Allah ya canza hukuncin ababen, ya mai da kuɗin naka kai mai abun kuɗi, ya mai da abun kuɗin nau ni mai kuɗi. Allah ya yi wannan, ya riga ya canza hukuncin saboda mun faɗi lafuzan da ya sanya su zama sanadiyar ciratan mallaka. Sauka duk abin da ka sayi an ka sai magaya, ka biya ko baka biya ba, duk wani canji a cikin farashi bai tasiri ciki ne, saboda ta riga ta kullu daga magana ku. Saɓanin haka wargi ne da magana Allah. Idan ka san wargi da lafuzan saki da aure, wargi ne da iyakokin Allah, saboda lafuzan Allah ne ya isa sa wani tasiri cikin su. Ya za ka diba dukiyata ta haramun ce gare ka, kayanka haramun ne gare, amma muna kulla ciniki sai miƙidarin kayan na dukiyata ya zama naka, miƙidarin kayanka daidai yawan abin da zan baka na kuɗi ya zama nau. Wa isa canza wannan hukuncin? Allah shi isa canza wannan hukunci. Shi ya sa haramun ɗin nan akan kaɗazu ya zama halas yanzu. Kawan mata ce da za a aure ka haƙulla aure, kaga haramun ce akan wanda zai aure ta, amma ana furta waɗannan lafuzan da shari'a ta sauka don a ƙulla aure, kawai sai ta zama halas ga wanda ya aure ta. Wa isa ya bai da ita tana haramun ta zama halas? Wa isa? Allah. To shi yasa ake cewa lafuzan al'uqud asbab ne, ma'ana Allah ya saukar da su, in muka yi amfani da su shi sai ya canza hukunci. To ashe kaga wata magana ce ta daban yanzu. Ai kuna ƙulla wannan cinikin, abun kuɗi ya zama naka, kuɗi sun zama nashi. Duk wani sauyi a cikin farashi bai tasiri cikin waɗannan yanzu, don an riga an gama da su. Sai da abin da ka so in tambaye ka anan, shin an cire abun gaya? Don bai ka zo ka dibi buhun shinkafa ka ce a bani uku, a ce to shikenan ka biya. To ina uku ɗin suke? A ina suke? Saboda abin da anan shine daga lokacin da muka kulla ciniki, wanda shi wannan mabhasi ne a cikin fiqh musulunci, lokacin da na sai abu kayan a ansa sai ya lalace, kamar ka ce a auna ma te suga, an auna an auna an auna, gata tiya guda, kayan a zube ma sai ta kwakwace ta wace yanzu. Sai ka zo ka ce kana son ka sai bulo inci 9 guda 1000, an kai ciniki an kai komi, a ɗauko wanda za a samu ta haɓa ta cire, a ɗauko don nawa ne wannan lokacin. Wato shi na sa dole sai kun hitar da abin da za ku yi ciniki a kai dai, don domin dole ya kasance sananne ne ga ya muraran wannan shi ne. Sai ka baka zuwa ka dibi bululuwa ga sun ka ce a bani guda 500, sai a kula ciniki akan su. To ina suke? Saboda zuwa abin shari'a ka so ta sani shine yanzu in wani ya samu matsala nawa ne, to ina ko za a ga nawa ne tunda yana nan wawace cikin saura. Amma idan aka iyakance aka ce ga su, sai aka kula cinikin, duk wanda ya mutu zana ka ne. Shi yasa daga cikin sharuɗan nan guda huɗu akwai an yakuna ma'luma, ya kasance sananne ne gaya. Amma kadima ta ce na sai ma ɗaya daga cikin ragunan nan, wannan magana banza ce. Na sai ma ɗaya daga cikin buhuwan nan, magana banza ce. Yana fatan fice da da saboda in zaka yi irin wannan cinikin a hito da komi ga yanan niyya. Wannan kenan.